إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya sake da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi da muka fara, ko wannan topic da muka fara, wanda muka yi masa suna da Qasasul Anbiya wal Mursalin, wanda fa tarihin annabawa da manzanni, wanda yau da izini na Allah subhanahu wataala muna azumi na 16, na 17, 17 ga Ramadana, sai na rage ɗaya ko Allah ya dace da mu na shekara ta 1445 hijiriya, wanda yau in Allah da kafin dai mu shiga cikin tarihi na annaba da manzanni, bayan mun kammala na annabi Adam, muka ce za mu yi wasu mukaddimomi masu mahimmanci, wasu karatuttuka sun gabata. A yau za mu tashi ne akan nawa ne yawan annabawa da manzanni, su nawa ne annabawa da manzanni da Allah subhanahu wataala ya aiko, shin suna da yawa? Malamai suka ce lallai hakika Allah subhanahu wataala ya aika wa kowace al'umma da mai wa'azi, manzo. Ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Allah ce babu wata al'umma ba sai Allah ya aika musu mai gargaɗi. To Allah kuma ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mutane ne baki da ka kula. To ga annabawa da manzanni, kamar da jawabi zai zo, iya da wasu iya ta mutanen wajen da aka aiko su. Shi yasa lokaci ɗaya ana annabawa guda biyu suna iya kasancewa. Annabi Ibrahim yana da awarsa a wajen da Allah subhanahu wataala ya sanya shi, sai kuma annabi Lot shi ma yana wajensa. Shi yasa da mala'iku za su halakar da mutanen annabi Lot, suka zo ma suka ga Annabi Ibrahim, yanzu nan za mu tafi, za mu je mu halakar da alƙarya ta annabi Lot. Ya ce inna fiha Luta, ai a can da akwai annabi Lot. Ya ce ai nahnu alam biman fiha, mu mun fi ka sanin ma wanda suke ciki. Lan najiyannahu wa ahlihi, za mu tseratar da shi da iyalansa, wani ba da wanda suka bi shi, ba sai matarsa ta kasance cikin waɗanda za a halaka. Saboda haka lokaci guda ana iya yin annabi wani a Kano, wani a Kaduna, wani a ya kasance a Chadi. Allah subhanahu wataala yana yin haka. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shi Allah ya aiko shi ne ga duniya baki da sabanin annabawa. Kamar da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta annabi ana aiko shi zuwa mutanansa su kadai, ya ce ni kuma an aiko ni zuwa mutanen duniya baki da. Saboda haka Allah na aiko annabawa da manzanni domin kira zuwa ga gare shi, kamar da jawabi zai zo. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari da adadin annabawa da manzanni. Annabawa guda kaza ne, manzanni guda kaza ne. Ko iya ko ne daga cikin sa ce a duniya ya shekara 50 ne, zaka san duniya an jama. Ya zo a cikin Musnad na al-Imam Ahmad, Allah ya gafarta masa, daga da sanadinsa har zuwa ga Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa qultu, na ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, kamil mursaluna, nawa ne manzanni wanda Allah ya aiko? Qala, sai ce salatu mi'atin wa bid'atu ashara. Nawa kenan? 310 wani abu ne. Yace jamman gatiran, suna da yawa. Yace ya zo a hadisin Abu Umama, Abu Zar ya ce Abu Umama ne ya rawaito, ya ce Abu Zar ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce qultu ya Rasulullah kam Wafa'u iddati al-anbiya, nawa ne kirgen annabawa? Kala sai ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 100,000, su 100,000 ne, 100,000. Kan lissafa kowanne daga cikinsa a ce yayin rayu a duniya shekara nawa? Shekara 50. Nawa kenan? 50 so 100,000. Kasan duniyar nan an jima. Kuma Allah subhanahu wataala ya gabatar da annabawa da manzanni a cikinta. Kuma tsakanin wani annabi da wani annabi, Allah mafi yawanci ba aiko wani ɗan sako sai saƙon da ya aiko ya ga an zo an fara gurɓata shi ko ya gurɓace gaba ɗaya, sai aiko wanda zai jaddada wannan da'awa ta kaɗai ta Allah subhanahu wataala shi kaɗai. To dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 100,000 man annaba, ya ce guda 100,000 ne. Ka tsaya ka ji, sai ce wa 24,000, manufa 124,000, 124,000. Ya ce wa rusulu min zalika, in za a tsame manzanni a cikin waɗannan 124,000, ya ce su manzanni annabawa a manzanni a ciki 315, 315. Su ne me? Su ne adadin manzanni, kamar yadda hadisin baya faɗa ko nawa me ya ce 300 wa bid'ata ashara ko da goma sha, sai wannan ya faɗa adadin ya ce da 15 ɗin. An gane ko? Kenan annaba da manzanni in an haɗa su gaba ɗaya 124,000 adadin su kenan wanda Allah ya aiko zuwa ga bayi. In ka cire iya manzanni 315, rago duk annabawa ne na Allah subhanahu wataala. Wannan hadisin al-Imam al-Albani ya inganta shi, wanda adadin waɗannan annabawan da manzannin Allah subhanahu wataala ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsushum alayk. Yace a cikin su da wanda mun baka labarin su, a cikin su da wanda ma ban baka labarin su ba. Annabi ma sallallahu alaihi wasallam shi karan kansa zaka wahala banza zaka sha ka ɗauko biyo ka ta lissafa wai annabawa da manzanni, ka ci tsana lissafa. Haka za ga wasu suna ta zama saboda suna da ranar lokaci. Wasu abubuwan da Allah ya ka a dunkule, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ambace wannan abun a fili ba, su kuma sai su tsaya suna ta lissafe lissafe. Misali, ɗan uwan Annabi Yusuf sai ce a cikin su babban sunansa wane ne? Sunan ɗan uwan Annabi Yusuf ɗin nan ƙaramin shine Bunyaminu, wancan sunansa Nobel, wancan sunansa wane ne? Haka za ka ta ji sunaye wanda gaba ɗaya ba a samu a aya ko hadisi da ya tabbatar da haka ne ko ba haka ba ne. Kawai ka yadda suna da yawa sun faɗi sun mai sujjada, ya gani dama a mafarki mutane 11 za su faɗi su mai sujjada kuma sun masa. Ya ce wannan shine fassarar mafarkin da na yi ya babana, a Ubangiji na ya sanya shi gaskiya, zuwa ƙarshen abin da ya bayyana. Amma yaya sunansa? Mun san sunan Yusuf shikenan. Sai babban da Allah ya ce babba bai gaya mana ba, babban su ya ce ku koma ku gaya baba cewa inna ibnaka saraka, ɗanka yayi sata, wa ma shahidna illa bima alimna. Ba abin nan da muka faɗa, abin da muka shaida ne shine abin da muka sani. Tunda barawo shi da kama da kayan sata, mu ma mun gani an ka fito da kayan sata a kayansa. Wa ma kunna lil ghaibi hafizina, mu ba mu san menene gaibu ba. Da mun san wani abu a ɓoye da mun tabbata eh ya sata ko bai sata ba, amma mun yi aiki da me da zahiri. Saboda haka ya sunansa Allah ne ya sani. Almuhim dai annabawa da manzanni adadin su 120,000 da na 100,000 na da 24 ma annaba a manzanni kadai, su kuma na.